Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Wannan labarin da nake baku, DW su suka wallafa labarin nan a yau. To abin da duk zaka kai ka ga manya-manyan kafofin gidajen jarida suna iya fitowa su faɗa wa duniya, a ce an kai ga sojan Isra'ila yana ba da labari da kanshi cewa fitsari ma a wando suke yi saboda tsabar bala'in tashin hankali da suke gani. Ba sa iya cin abinci a gurin, shan ruwa ma ba sa iya, fitsari a waje yake, a wando ake. Mutum ya dawo a firgice, ya ce bai iya kwantawa ya bacci sai ya sha kayan maye ya bugu sannan yake iya bacci. Yana roƙo ma majalisa ta ƙasa a taimaka don Allah a cire 'yan uwansu daga bala'in da shi ya gano da idon shi. Kuma ka san dama in an ce sojojin kundin bala wayanda suke da special training ɗin da babu sama da su, ko kuwa? To daga cikinsu ne wani ya je ga wannan bala'in ya dawo yana roƙon cewa don Allah a cire su daga cikin wannan bala'in. Gaza, dakarun sojojin kundin bala na Isra'ila waɗanda ake kiransu Golani, wayannan dakarun sojoji na kundin bala, wanda wani daga cikin sojojin Yahuda wannan wanda ake kiransa Knesset, wanda ya halarci wannan yaƙin, cikin abin da ya je majalisar ƙasa ta Isra'ila yana musu bayani, yana faɗa cewa wallahi ya ga bala'i, ya ga tashin hankali, hanta cikinsa kaɗawa take. Ya faɗi cewa har sai da ta kai matakin da ba sa iya cin abinci, ba sa iya shan ruwa. Ya ce wallahi fitsari ma a wando suke yi. Kaga wannan taimakon wahe sun ce sojojin Hamas ta inda ba su yi tsammani ba ta nan suke fito musu. Da haka shi yanzu da ya je majalisa ya ce yana roƙon majalisa ne don Allah ta taimaka 'yan uwansu da suke can a fitar da su daga wannan bala'in. Ya ce wallahi tun da ya dawo, saboda tsabar bala'in tashin hankali da ya gani, ya ce wallahi bai iya bacci, kullum sai ya sha giya, in maye ya kama shi ya yi manka sannan yake yin bacci. Amma wallahi da zaran giyar ta sake shi ya zo zai kwanta, bala'in da ya gani wajen yaƙi kawai bala'in ne yake halatta mai. In yana so ya kwanta ya bacci, to sai fa in ya sha giya ya yi mankas. To kaga bambancin sojan musulunci kenan da sojan da ba nawa ba. Wannan ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah ke saita shi ga yadda zai. Wannan kuma kayan ma yake me kaga la yastawiyani me la yastawiyan ainihin wato masala. So wannan zai nuna maka cewa duk yadda kake ganin kana da isti'idari da ƙarfi, akwai lokacin da in ka zalunci mutum, zalunci ya kai ƙarshe, to wallahi in ya ja baya ya kai bango, ya jingina da bangon, ya nemi taimakon Allah, in ya yunƙuro sai ka sha mamaki. Kuma ni na sha gani da idona a yi faɗa tsakanin wanda za ka gan shi jibgegen ƙato ne a tsaye da wanda za ka ga ɗan ƙarami ne, wanda ana ganin cikin minti 1 ko 2 ya murƙushe shi, amma wallahi sai kaga Allah ya ɗora ɗan ƙaramin akan babban. Ana yi ko ba yi? To wannan shine abin da ya faru yanzu tsakaninsu. Saboda haka kaga wannan labarin da nake baku, DW su suka wallafa labarin nan a yau. To abin da duk zaka kai kaga manya-manyan kafofin gidajen jarida suna iya fitowa su faɗa wa duniya, a ce an kai ga sojan Isra'ila yana ba da labari da kanshi cewa fitsari ma a wando suke yi saboda tsabar bala'in tashin hankali da suke gani. Ba sa iya cin abinci a gurin, shan ruwa ma ba sa iya, fitsari a waje yake, a wando ake. Mutum ya dawo a firgice, ya ce bai iya kwantawa ya bacci sai ya sha kayan maye ya bugu sannan yake iya bacci. Yana roƙo ma majalisa ta ƙasa a taimaka don Allah a cire 'yan uwansu daga bala'in da shi ya gano da idon shi. Kuma ka san dama in an ce sojojin kundin bala wayanda suke da special training ɗin da babu sama da su, ko kuwa? To daga cikinsu ne wani ya je ga wannan bala'in ya dawo yana roƙon cewa don Allah a cire su daga cikin wannan bala'in. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a. Wanda suke ganin cewa a'a, ai kaza ne, ai kaza ne.
Da ba dan babu taimakon Allah ba, su Hamas ba za su ce ba za su haƙura ba, za a ci gaba da yaƙi. Da ba dan babu taimakon Allah ba, ba yadda za a yi soja na ƙundun bala ka ga ya ce so a alga ta malam, yayin da za a ce maka soja na ba da labari da kanshi ya koma fitsari a wando. Kaga ai magana ta lalace, ai magana ta yi, magana ta lalace. So da wannan.